Kuma ya ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. In ka gane wannan kuma shi ka gane waye mai saƙon, wanda ya kawo sako shi na Muhammad.
Sallallahu.
Ka tambaye ka ji na Muhammad ina da iyaye, an haife shi bani Adam ne, amma bani Adam da ya fi kowane irin bani Allah ya fifita shi. Ba mala'ika ba ne, ba jinnu ba ne, ba wani abu ba ne daban, bani Adam ne, bawa Allah ne. Shi Allah ya tura shi, an haife shi Makka ne shekaran jiwa, kuma yana da iyaye, kuma Allah ya fifita shi da hankali da basira da tosai da zaka ina fita hankali.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi Allah ya tura shi. Kuma mutum salihi, mutum na da babu irin misalinsa, da basira da hangen nisa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shine zai gyara al'umma da iko Allah. To shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baya fada abin da shi yake kikirwa, duk wahayi ne.
Sallallahu
Allah ya sauko masa, bai taba karatu ba, bai taba rubutu ba. Shi Allah ya sauko masa Qur'ani har shekara 1000 shekara 400, ya gagar kowa irin bani Adam a yi irinsa.
Sallallahu alaihi
Wannan shi ne duniya zaka sallama Qur'ani duk sittin ba wanda ya sai ce su ko aya guda Bai taba yi karatu ba.
wasallam.
To ina nan Qur'ani kai kokar kai musulmi ka karanta, kuma ka kan ko annabi me ya zo yi. Ya zo ne ce mu daina bota ma ice da duwatsu da tarkace da bani Adam da halitta irinmu. Duk wannan ba ta lokaci ne, duk wannan shashanci ne, duk wannan rashin hankali ne, wannan duk wuta ne, wannan dabbanci ne. A zubar ka bota wanda ya hace ka da wannan abubuwan, zuba da su.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.